'Yan uwa musulmi, rayuwarmu ta ta'allaka ne akan ayyukan lada da kuma zunubi. Mutum mai hankali shine yake ta'allaka zuciyarsa zuwa ga ayyukan lada kafin mutuwarsa, sannan kuma yana tuba akan kurakuransa na zunubai. Menene lada kuma menene zunubi? Barka da zuwa shirin Musulunci Addinin Gaskiya. Lada sakamako ne kyakkyawa wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake bawa bayinsa waɗanda suka yi aiki nagartattu. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa: "Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara." To duk wanda ya aikata aikin alkhairi ko da kwatankwacin alƙwayar azzarra ce, zai ga sakamakonta. Wanda wannan shi ake ce ma lada. Za ka samu sakamakon duk wani abin da ka aikata na alkhairi, wanda shi ne abin da muke fafutuka a kai. Me yasa kake buƙatar lada a rayuwanka? Kana buƙatar lada a rayuwanka kai musulmi domin ka ƙara samun daraja a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, domin kuma ladan nan ta zama wasila a gare ka ta shiga aljanna. Lada tana zamowa rahama a gare ka. Lada tana kankare zunubai na mutum. Ladan da kake tarawa da ita ce Allah yake jin kansa har ya saka ka aljannarsa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula." Lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai suna da aljanna ta Firdausi, kuma suna masu shiga a cikinta. Wanda wannan yake nuna maka cewa ba a shiga aljanna sai an yi aikin nagarta. Shi kuma aikin nagarta shine yake samar da lada. Don haka, ka aikata ayyuka nagartattu domin ka tattara lada domin gobenka. Menene zunubi? Zunubi shine duk wani abin da za ka aikata wanda Allah da manzansa suka hana, ko kuma mutum ya bar duk wani abin da Allah da manzansa suka wajabta. Wannan shine yake sanya mutum zunubi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina." Kuma duk wanda ya saɓa ma Allah da manzansa, hakika ya ɓata, ɓata mabayyani. Zunubi yana da matuƙar cutarwa ga rayuwar ɗan adam. Me yasa bai dace a ce musulmi ya tara zunubai ba? Domin zunubi yana kai shi ga hanyar zuwa wuta. Zunubi yana ƙeƙasar da zuciya. Zunubi yana rage imanin mutum. Zunubi yana saka mutum ya kauce akan karantarwar gaskiya, ya kama bin hanyoyi waɗanda ba su dace ba. Zunubi ka iya zamowa silar shiga mutum wuta. Allah ya kare mu daga zunubai. Zunubai ababe ne waɗanda duk wani mumini bai dace ya zamo ya ta'allaka rayuwarsa da su ba. Lallai ne ka tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki daga kurakuranka da zunubanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'is sayyi'atil hasana tamhuha." Ka ji tsoron Allah a duk inda ka kasance, sannan kuma ka kyautata ayyukanka, za su kasance mayewa ne akan ayyukanka munana. Ma'ana, ka yi nagartattun ayyuka kyawawa waɗanda za su shafe kurakuranka da ka aikata a baya, sannan ka tuba daga waɗannan zunubai. Allah ya saka mu daga cikin masu tuba bayansa. Ka yi sharing wannan alkhairi, domin Manzon Allah ya ce, babu wanda zai ji alkhairi ya yaɗa shi face sai ya samu lada kwatankwacin wanda ya sanar da alkhairin, kuma Allah zai haskaka fuskarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.